Masu kallo, barkanku da warhaka. Kwanan baya babbar hukumar kula da wasannin motsa jiki ta ƙasar Sin ta fitar da wani shirin gina babbar ƙasa mai ƙarfi a fannin wasannin motsa jiki. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Bisa shirin da aka tsara, kusan kaso 40% na al'ummun ƙasar Sin za su shiga wasannin motsa jiki a rayuwar yau da kullum nan zuwa shekarar 2030. Kuma darajar sana'o'in da ke shafar wasannin motsa jiki za ta zarta kuɗin Sin yuan triliyan 7, kwatankwacin dalar Amurka triliyan 1 da biliyan 30. Hakika a halin yanzu sauye-sauye suna faruwa a sassan faɗin ƙasar Sin. Misali, a wani lambun shan iska da ke birnin Tianjin, kayayyakin motsa jiki irin na zamani da filin wasan ƙwallon ƙafa sun fi jawo hankalin mazauna birnin masu motsa jiki ko samun nishaɗi a yanayin zafi na bana. A birnin Hangzhou, hedkwatar lardin Zhejiang da ke gabashin ƙasar kuwa, filin wasan ƙwallon Pico shi ma ya tattara mutane da dama inda suke yin wasa a cikinsa. Kana a birnin Taizhou na lardin Zhejiang, an gyara wani tsohon tafkin ninkaya da ya daina aiki tsawon lokaci zuwa wani lambun shan iska na wasannin motsa jiki domin biyan buƙatun motsa jiki iri daban-daban na mazauna birnin. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.